Sanata Ali Ndume ya yi zargin nuna wariya a jerin sunayen jakadu 65 da Tinubu ya zaɓa. Jam'iyyar PDP ta yi barazanar ƙwato kujerunta a kotu daga 'yan majalisar Rivers da suka koma APC. Trump ya karɓi kyautar zaman lafiya daga Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Duniya. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Sanata mai wakiltar Borno ta Kudu Ali Ndume ya soki jerin jakadu 65 da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya miƙa wa Majalisar Dattawa domin tantancewa. A cewar Ndume, jerin ya saɓawa ƙa'idar tsarin raba daidai na ƙasa kuma ya kamata a janye shi kafin tantancewar mako mai zuwa. Ndume, wanda ya taɓa riƙe muƙamin shugaban masu rinjaye da mai zartarwa a majalisar, ya ce yadda ake rarraba sunayen jihohi da yankuna bai yi daidai da tanadin kundin tsarin mulki ba tare da wakilci a gwamnatin tarayya. A cikin wata sanarwa da ya fitar a Abuja, Sanata ya gargaɗi cewa amincewa da jerin zai iya haifar da ƙarin zargin nuna ƙabilanci a lokacin da ya kamata gwamnati ta yi ƙoƙarin ƙarfafa haɗin kan ƙasa, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta kai wani samame a wuraren da manyan mutane ke haɗuwa a jihar Lagos domin tabbatar da cikakken bin umarnin Shugaba Bola Ahmed Tinubu na haramta jami'an 'yan sandan tsaron manyan mutane wato VIPs. Rundunar ta ce a ranar 6 ga watan Disamban shekarar 2025, wata tawaga ta musamman ta gudanar da bincike a wasu muhimman wurare a Lagos, ciki har da gadar Lekki, Ikoyi da filin jirgin sama na Murtala Muhammed, inda aka tabbatar ba a samu wani jami'in da ke tsaron VIP ba bisa ƙa'ida ba. A cikin sanarwar, IGP Kayode Adeolu Egbetokun ya jaddada cewa jami'an za su mayar da hankali kan ayyukan tsaro na yau da kullum, kare rayuka da dukiyoyi da hana laifuka. Hukumar ta roƙi jama'a da su ci gaba da ba da haɗin kai domin inganta tsarin 'yan sanda mai inganci da mayar da hankali ga al'umma. Jam'iyyar PDP ta ce sauya sheƙa da wasu mambobin majalisar dokokin jihar Rivers suka yi zuwa APC da rashin sanin kai. A wata sanarwa da mai magana da yawun jam'iyyar na ƙasa Ini Ememobong ya fitar, PDP ta ce waɗannan 'yan majalisu sun taɓa yin irin wannan sauyin sheƙa a baya kuma suka janye, abin da ke nuna rashin ƙwarin gwiwa da yin biyayya ga wani mai ba su umarni. Jam'iyyar, cikin rahoton da gidan talabijin na Channels ya fitar, ta ƙara da cewa irin waɗannan halaye barazana ne ga dimokuraɗiyya kuma za ta ɗauki matakan kotu domin ƙwato kujerun da suka samu ƙarƙashin PDP kafin su koma APC. Kotun Ƙoli ta Najeriya ta umarci gwamnatin Tinubu ta aiwatar da umarnin bawa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu kai tsaye. Kotun ta nuna damuwarta kan yadda gwamnatin tarayya ta kasa aiwatar da hukuncin da ta yanke a Yulin shekarar 2024 cewa a riƙa biyan kuɗaɗen ma'aikatar tarayya na ƙananan hukumomi kai tsaye zuwa gare su ba tare da tsoma bakin jihohi ba. Rahoton jaridar Punch ya ce a hukuncin da alƙalin kotun ƙoli Justice Muhammad Idris ya karanta jiya, kotun ta ce babu wata hujja mai ƙarfi da ke nuna cewa ministan shari'a na tarayya ya ɗauki matakan da suka dace domin aiwatar da wannan hukuncin. Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Duniya FIFA ta miƙa lambar yabo ta zaman lafiya wato Peace Prize karo na farko ga shugaban Amurka Donald Trump a wani biki na musamman da aka gudanar. Trump ya bayyana karɓar kyautar, wadda ta haɗa da lambar zinariya da kofin girmamawa, a matsayin ɗaya daga cikin manyan abubuwan girmamawa a rayuwarsa. Shugaban FIFA Gianni Infantino ya ƙaddamar da wannan lambar yabo a bana domin girmama mutane da suka ɗauki matakai na musamman da suka inganta zaman lafiya tare da haɗa al'umma a duniya. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanun su. Sanata Ali Ndume ya soki jerin jakadu 65 da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya miƙa wa Majalisar Dattawa domin tantancewa. Jam'iyyar PDP ta yi barazanar ƙwato kujerunta a kotu daga 'yan majalisar Rivers da suka koma APC. Karon farko, Trump ya karɓi lambar yabo ta zaman lafiya daga Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Duniya. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanasu MB Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.